Ba namiji ne ya raba mu da Hadiza Gabon ba, in ji Laila Ali Usman. Batun mutuwa ko mutuwa auren Fati Keke ya fusata ta. Nakan tuna da wata FM in na karanta wata aya Alƙur'ani. Ga wanda suka daɗe suna bibiyar shafukan sada zumunta na arewacin ƙasar nan, sun san da amincin da ke tsakanin Laila Ali Usman da jaruma Hadiza Gabon da Aisha Falke da kuma Zainab of Zinadi. Wanda daga bisani gayyar ta watse da ake yaɗa jita-jita wai saurayi ne ya haɗa Hadizan da Laila faɗa. A wata hira da Fact News ta yi da Laila, ta musanta wannan batu, inda ta bayyana cewa lokaci ne kawai ya kawo hakan, wanda kuma lokaci yana zuwa kuma ya tafi da komai. Game da batun cewa wai namiji ne ya shiga tsakaninta da Gabon, a cewar ta ko sa'in sa ba su taɓa yi da juna tsakaninta da Hadizan ba, kuma bata taɓa jin tana fatan wani abu mara daɗi ya same ta ko abu mai kyau ya kubce mata ba.
Akwai wata sananniyar 'yar wasan kwaikwayo da da aka san ku tare da ita, amma yanzu ba kwa tare. Akwai kuma wata sananniyar blogger, ita ma da kuna tare. Da dai kamar kuku huɗu kuna da clique, sai kuma clique ya wargaje. Me ya wargaza wannan clique ɗin? Dan na tuna akwai lokacin da ku haɗa kai ma kuka maganin wata da ta
A'a, ba haɗa kai muka, ita ta sako mu duka a guri ɗaya.
Eh, na gane.
Ba haɗa kai, ita ta sako mu, ta nemo tsokanan mu gaba ɗaya. Well, zan iya cewa time ne. Lokaci ne, wani lokaci abubuwa suna wucewa ba tare da kowane abu ya faru ba.
Sosai ma.
Duk mutanen da ka kira gaba ɗaya mutane ne da na ɗauke su a matsayin 'yan uwa. Har yau kuma bana da wani wai in ji sunan ɗaya in ji haushi ko wani abu da bai da kyau ya faru a musu in ji daɗi, babu shi. Ban tsamman kuma su ma akwai wanda ɗaya daga cikin su za ta ji daɗi in wani abu ya faru, ban tsamman ba. So kawai dai rayuwa ne ya canza. Kuma wallahi it has nothing to do with aure na. Jin tun kamun ne aure, ita tauraruwan da kika can already an riga da an ce ba ma tare, muna faɗa. Amma ni da ita gaskiya ba mu taɓa faɗa ba, mu taɓa wai ni da ita mu zauna mu yi sa'in sa ko wani abu ba. Mutane sun faɗi maganganun da suka faɗa, mai yiwuwa ta ce wani abu, mai yiwuwa na ce wani abu, amma gaskiya ni da ita ba mu taɓa having wai wani alteration, wai ta faɗa in faɗa, ko ta ce ga abin da ya haɗa muku in ce ga abin da ya haɗa mu, gaskiya ba mu taɓa yi.
Yanzu abin da duniya suke cewa na cewa namiji ne ya raba kun kenan ƙarya ne.
Namiji yanzu saboda Allah da Annabi mun kai wannan shekarun, namiji ya isa ya raba mu? Babu namijin da ya taɓa shiga tsakanina da kowace mace, ballantana kuma wanda na ɗauka a matsayin 'yar uwa.
Akwai yiwuwan wannan ƙawance zai sake dawowa a koma yadda ake da? A shekarun baya da suka wuce, mun ga kin adopting wani almajiri. Mu 'yan arewa ne, ba wai ba mu adoption ba ne, muna yi, amma kuma ba a cika ganin mutanen da ba su da aure suna yi ba. A lokacin da kika yi, ke kuma baki da aure, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, har yara uku kika ɗauka. Ko me ya informing wannan decision da ya saka kika yi wannan adoption ɗin?
Ina bala'in son yara.
A kan titi kawai kika ga shi ka ɗauke shi?
Misali gaskiya a social media na ga news ɗin shi, wani ya yi posting, wani barrister a Zaria. So the case was very pathetic. Da na duba na ga kan cewa idan na taimake shi kawai na bar shi, he's still going back to that life. And I reached out to the parents. He has parents actually, and they agreed to give me the child. So da suka bani na ce to shikenan, bari zan gwada in gani. Wata rana na je Shoprite, sai na ga wani yaro ɗin very tiny haka yana sai da gyaɗa, yana ta rawa. Sai na kira shi na ce, "Why you dancing?" Ya ce wai in bai rawa ba ba a sayan gyaɗa.
Allah sarki.
Sai na ce, "To kana son ka je makaranta?" Ya ce eh. Sai na bashi kati na, na ce idan ka je gida ka ce wa mamanka ko babanka su kira ni. Sai ya ce okay. The next day kuma fortunately his dad called, na yi magana da baban shi. Haka dai gradually we got talking har ya yadda shi ma ya zo.
So dukkansu ma suna da iyaye?
Duk suna da iyaye banda Aliyu. Aliyu sanda na ɗauke shi ma yana da iyaye.
Ali babanki kenan?
Eh, babana. Shi kuma yana kiwon shanun shi, ya zo ana azumi, na zo na gan shi a kwance a gefen a restaurant ina Wuse. Na gan shi yana kwance da pure water a gefen shi. Na ce, "Me ya faru babana?" Sai ya ce wai yunwa yake ji. Ya ɗau azumi kuma yana so ya karya. So sai na kira shi ne mishi wasa da dariya ka, sai ya ce min shi makaranta yake so. Shi ya gaya mun ma yana son ya shiga makaranta. Da shanayen shi da komi.
Allah sarki.
So na shi gaskiya it was very difficult because Fulani yawanci So it was so difficult.
Eh, ba su son rabuwa da 'ya'yansu.
I went back and forth na ta zuwa rigansu da suka gani ni ma Bafulatana ne, na nace har sai da na ɗauki mai aiki wanda zai na musu kiwon shanayensu. Ina biyan shi tukunna suka yadda suka bani shi. Amma Unfortunately for him, both his mother and father died along the line just some few years back. But the rest duka suna da iyayensu.
A nan kuma mabutan dandalin Facebook ne suka fusata jaruma Fati Keke, inda suke ta maganganu kan dawowar ta fim, inda wasu ke magana yaushe auren ta ya mutu har ta dawo fim. Wasu kuma suka dinga yaɗa hotonta a wajen ɗaukar fim ɗin da suke yi, wanda aka ganta sanye da kayan asibiti, suna bayyana ta mutu, inda ta fito ta maganta kan wannan lamari, inda ta bayyana gaggawan me suke yi, lokaci in ya zo za ta tafi. Batun mutuwa aure kuma aure rai ne da shi, duk sanda lokacin mutuwar sai ya mutu.
Assalamu alaikum. Yan Facebook, wannan bidiyon naku ne gaskiya. Bidiyon nan naku ne, me yasa kuke irin wannan rayuwar ne fi sabilillah? Me yasa kuke haka ne? Me yasa kuke haka ne? Eh? Ba kyau irin wannan abubuwan da kuke yi, wallahi azum. Yanzu nan na zo gidan biki, amma ko a dinga nuna mun kun je ku ɗauki hoto na da muka yi wannan fim ɗin da muka gama shekaran jiya, Aisha ko Isha. Da wannan na sa jan rigan nan da wanda muka yi sandan asibiti. Kun haɗa kuna ta wai daman Fati Keke bata mutu ba ne, saurin me kuke yi? In lokaci na yayi zan tafi. In lokaci na yayi zan tafi. A'a. Duk irin wani surutan da kuke na dawo harkar fim kaza kaza menene menene, na kashe aure na da ina kallon ku, ina jin ku, ban ce muku komai ba. Ku tsaya ku ta surutun kuma na ni bai dame ni ba. Allah kaɗai ya san menene, Allah kaɗai ya san me zan ce ne, Allah kaɗai ya san kawai gaskiya. Amma kun zalunce ni da kalman ku, umma menene, ni na barku da Allah. Ni ba zan fito in ce wani wai an zage ni a Facebook wai zan rama ba. A me yasa zan rama? Duk wanda ya zage ni yana da ya ɗauki haƙƙina ya je, wallahi na bar shi da Allah, wallahi na bar shi da Allah. Amma abu ɗaya nake so mutane su sani cewa wallahi wallahi babu macen da za ta yi aure ta ce wai ta kashe aurenta ta fito da gangan. Wallahi azum, wallahi azum babu ita, wallahi ba ita. Ni ban cika irin wannan suruta surutan ba ko, amma abu kuna ga ban cika ba, amma ana ta damuna. Yanzu gashi gidan biki nake, kuna jin ƙara ai, amma ana gaya min cewa kin ga hoto an haɗa, inna lillahi, sun ɗaga mana hankali, mun ɗauka ko kin mutu. Nan ce a gani ba kyau, kowa zai mutu, kuma aure rai gare shi, in Allah ya nufa zai kare. Ko daɗi nake ji a gidan mijina, wallahi azum sai ya ƙare. Ku daina haka, babu kyau. Mai ɗaki shi san inda ruwa ke masa yoyo. Ba kyau, ku daina, babu kyau. Babu macen da za ta yi aure ta ce tana so ta fita gidan miji, wallahi wallahi babu. Kowa da kaddarar rayuwarsa. To ni alhamdulillah.
Jaruma Fati Keke dai jaruma ce da ta taka rawa kuma ta bada gudunmawa a masana'antar Kannywood a shekarun 2009 zuwa 2014, wanda ta yi aure daga bisani ta fito bayan ta haifi ‘yarta ta fari. Daga bisani auren ya mutu, ta auri mijinta na biyu, da auren shi ma ya yi daɗi. Ya sake ta ta fito ta ƙara komawa, wanda daga bisani shi ma zaman ya ƙare bayan ta haifi 'ya'ya biyu. Inda a baya bayan nan ta sake auren wani matashi mai suna Sani, da suka dinga hotuna da bidiyoyi suna wallafawa a shafukan sada zumunta. Sai dai a wannan karan ma bayan shekara 2 da auren aka ga ta dawo fim, wanda ake ganin kamar mutuwa auren ne ya sake bata damar dawowa fim din, tunda ba kasafai mata ke yin fim da aure a arewa ba. Da fatan Allah ya haɗa kowa da abokin zama na gari. Jama'a da dama da labari aka ba su cewa jaruma Maryam Yahaya za ta samu canjin halittar da ta samu a kwanakin nan, za su yi mamaki, musamman kasancewa yadda ta taso tun tana karamarta, ya shila da ita, zuwa lokacin da ta yi rashin lafiya da aka fidda ranta, da ta yi wata rama ta ban mamaki. Sai gashi a yanzu ta zama yar duma-duma gwanin sha'awa. Sai dai wasu da dama in suka tuna da halin da ta shiga, sai su yi ta mamakin yadda bayan lafiya ta samu ta koma wa harkokinta na fim, wanda a tsammanin sa aure za ta yi ta koma gefe, inda a lokacin sai likafa ta ci gaba. Amma kuma duk da haka abin da wasu ke zarginta da shi na karaɗi da rawar kai ya ragu nesa ba kusa ba tun bayan da ta samu lafiya. Wani malamin Izala ma mai suna Abdulrahman Umar da aka fi sani da Sautin Sunna ya bayyana akwai wata aya a cikin Alkur'ani da zarar ya karanta ta wata ifim ce take faɗo masa. Ko da dai bai ambaci sunanta ba, amma a sashen tsokaci aka yi ta bayyana ba kowa bace face Maryam Yahaya. Bayan da ya jawo aya ya fasara, aka ji abin da ayar take nufi, inda yake cewa:
Ta yarinya 'yar harkar fim, ina tuna ta a kullum in na karanta wannan aya. Wato aya ce Allah yake cewa wa idza massal insana dhurru da'ana li jambi
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wa idza massal insana durru da'ana li janbihi. Allah yana bada labarin, wato ba wanda ya kai Allah sanin kayansa. Allah ya san bayinsa shi ciki da waje. Allah yana bada labarin wasu irin bayinsa ne. Allah ya ce wa idza massal insana durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Mutum ne yana sabon Allah, kullun za a gan shi da 'yan mata, kullun shaye-shaye yake yi, kullun sace-sace yake yi, kullun iskanci, ba a ganin shi a masallaci. Allah ce wa idza masal insana durru, idan cuta ta shafe shi, yanzu yayi rashin lafiya, da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, yanzu kan ya koma zuwa ga Allah. Allah ya ce da'ana, yana roƙon mu, yana tsaye ne, yana sunkuye, yana kwance. Allah ya ce duk dai yana kiran mu. Idan ya haɗu da wane ma, ku roƙa mini Allah, Allah ya bani lafiya, ku taimake mu da addu'a, Allah ya bani lafiya. Haka ne ko ba haka ba? Ya koma zuwa ga Allah, ya gane girman Allah. Da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima, yana tsaye, Allah ba mu lafiya. In aka zo ziyartansa ya ce ku ɗaga mana hannu, ku malamai ne, Allah ya ba mu lafiya. Ya gane girman Allah a wannan lokacin, in ji Allah. Falamma kashafna anhu durrahu, Allah ya ce to mu kuma in muka ɗauke masa cutan, marra ka allam yad'una ila durrin masa. Allah ya ce sai ya tafi kaman ba shi bane. Allah ya ce muka sa shi yayi rashin lafiya a baya. Mutum ne ka san shi ɗan iska ne, yayi rashin lafiya, in ka je ka duba shi a asibiti zaka ji kalamansa ba abun da yake faɗa sai Allah.
Tasbihi da tahlil.
Ba abun da yake faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallah, astaghfirullah. Ko ba haka ne ko ba haka ba? Duk wanda wani ɗan iska da ya rashin lafiya, ka je ka duba shi, ka je ka duba shi a garin asibiti, ka ji kalamansa. Duk kalaman iskanci ba za ka ji yana yi ba, duk kalaman batsa ba za ka ji yana yi ba, maganar Allah za ka ji yana yi. Allah ya ce lokacin mutum zai koma zuwa ga Allah, in aka cire masa wannan cutan, Allah ya ce sai ya gan shi gashi da wandon shi yayi ass down, yana ci gaba da tafiya, ya sake MP yana sauraron waƙa, in ji Allah. Wato shi Allah madaukakin sarki ya fahimci duk yadda rayuwar ɗan adam yake. Yau ko rashin lafiya kai, in kai rashin lafiya za ka ga duk wani abun sabon Allah kana jin tsoronsa. Za ka ga mutum yana ta cewa maman shi, ai ba zan mutu, zan mutu. Duk dai yanzu shi damuwan shi ya tsorata, ya fahimci cewa Allah nan da gaske ne. Amma in Allah ya yaye masa cutan kuma sai ya koma yana abun da yake yi kaman ba shine Allah ya shafe shi da me, da cuta a baya ba. Shi yasa karka yadda a ce wai, karka yadda a rayuwanka a ce kafin ka ankara da rayuwa wai sai lokacin da lokaci ta kure ko kai rashin lafiya. Da yawa Allah madaukakin sarki ya bamu labarin waɗanda aka musu wa'azi, aka musu nasiha, suka ƙi jin nasiha, suka ƙi jin wa'azi, sai lokacin da lokaci.